Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Rarara zai wanke kanshi kan zargin da ake mishi na cinye miliyan 100. Shahararren mawaƙin siyasar nan da aka fi sani da Dauda Kahutu Rarara ya sanar da cewa nan ba da jimawa ba zai kira taron manema labarai domin ya sanarwa da jama'a matsayinsa kan zargin da ake yi masa na cewar ya yi sama da faɗi da kuɗin ƙungiyar mawaƙan yankin Arewa sama da naira miliyan 100 wanda ƙungiyar gwamnonin yankin Arewa ta ba mawaƙan saraba. Rararan ya sanar da haka ne ta bakin mai magana da yawunsa Al'amin Afandash a lokacin da yake tattaunawa da majiyarmu a ranar Talatar da ta gabata. Mawaƙin ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba zai kira taron ƙungiyar mawaƙan Arewa, sannan kuma bayan an kammala taron zai kira taron manema labarai domin ya yi musu cikakken bayani akan irin zargin da ake yi masa akan kuɗin. A yanzu haka Rarara ba zai ce komai ga al'umma ba, amma bayan an kammala taron ƙungiyar mawaƙa, to za mu gayyaci taron manema labarai inda shi Rararan da kansa zai musu bayani dangane da hatsaniyar da ke cikin batun kuɗin, in ji Afandash.
Kira ki haka.
Kai, kuɗin nan sun fi kuɗin makamai bala'i. Wai Rara ya cinye miliyan 100. Kuɗin nan gashi kuɗin mawaƙa ne. Gwamnoni suka ba mu miliyan 100, wai Rara ya dafe. Da ka fito da kuɗin nan tun dare bai ma ba. Ka fito da kuɗin nan tun magu bai zo ma ba. Rarara ya cinye miliyan 100. Kuɗi na mawaƙa. Ya je shi ka hutu ya buɗe
Rarara ya cinye miliyan 100. Kuɗi na mawaƙa. Ya je shi ka wuce ya buɗe filin ƙwallo.
Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. Na gode.